To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jin da muka karanto kanun labarai daga jaridu daban-daban. A yanzu kuwa lokaci da za mu shiga zagaye na kusa da na ƙarshe, wato tattaunawa da bako, inda zai mana fashi an baki akan waɗannan kanun labarai da muka karanto. A yau shirin ya karɓi bakoncin Honorable Umar Musa Gitar, wanda yake masani ne akan tattalin arziki, dan siyasa, dan kasuwa, kuma mai sharhi akan al'amura na yau da kullum. Ranka da Honorable, barka da shigo.
Barka da Abdul.
Na'am, to alhamdulillah. A Honorable, bari mu kalli wani bincike da aka yi wanda aka nuna cewar yara kusan miliyan 4.4 suna fama da yunwa a arewacin Najeriya. A gefe guda kuwa ga can su kuma wasu gwamnoni a wato wasu dattawa a kudu maso kudu, inda suke roƙon shugaban ƙasa da su da tabbatar musu da ƙarin jihohi guda biyu da suka wato nema. Zuwa yanzu halin da ƙasa take ciki, ga hanyoyi, ga taɓarɓarewar tsaro, ga yunwa, ga talauci, ga dai abubuwa wanda har ta kai ga matasa suna ƙoƙarin fito su zanga-zanga domin nuna halin kuncin rayuwa da ake ciki. Mene za ka iya cewa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ni a nawa mahangan, yadda suka ce miliyan 4 ma kaman na jiha ɗaya suke nufi ko duk arewa suke nufi? Don in sun ce miliyan 4 yara suna yunwa miliyan 4 a arewa, kamar ma ai sun rage alkalaman ne. A Kano State kawai za a iya samun yara miliyan 4 da suke fama da abin da za su ci, balle kuma a ce arewa jihohi 19 duk da Abuja 20, a ce miliyan 4. To ina gani ya kasa. To amma ba ma mummunan fata. Allah ya sa ma ya zama na ma bai kai yara mutum 10 ba ma. Muna fata ya zama na ma ba yaron ma da yake fama da yunwa. Amma halin da ake ciki, miliyan 4 ya kasa, saboda jama'an da suke fama da yunwa, watakila wanda suka yi binciken ba su tafi can can karkara ba. Wanda suka yi binciken mutanen da yaran da suke fama da tamuwa da yunwa zai iya kaiwa miliyan 40, domin ba miliyan 4 ba, domin mutane na fama da matsala da yunwa. Wato akwai bambancin fatara da kuma yunwa. Shi fatara shi yake causing ɗin yunwa ɗin. To yunwa ɗin ya yi yawa da yaran sun ruɗe suna gararan ba, wasu ma iyayen ma gaba ɗaya sun rasa ma me za su yi da yara. Amma da yake mu muna komai muna ɗauka muna mekawa Allah, tunda Allah ya ce duk wanda ya mayar da al'amarinsa gurinsa ya isan masa. Kuma iyaye su tashi su nema. Iyayen fa ba za a ga laifinsu ba, wallahi suna nema, inda za a samu ne babu, babu aikin, ba leburancin duk da aka shi yasa ba wannan magana muke ba, amma tun da magana ne na abin da zan taɓo ta a ciki. Shi yasa muka yaba wa shugaban ƙasa wajen ba wa ƙananan hukumomi hakkinsu, domin wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Mutane ƙananan 'yan kasuwa, ƙananan 'yan kwangila da ke ba su wuce ƙaramar hukuma ba za su dinga samun aiki. Kuɗi zai dinga fita yana yawo a hannun ƙananan mutane. Ƙananan mutane sun samu kuɗi, buƙata zai biya. Amma a ce an bari gaba ɗaya komai sai ka zo jiha, komai sai ka zo jiha, ku duk kuɗinka na ƙaramar hukuma na hannun gwamna. To wannan shi ya kawo wa'annan bala'in yunwa da sauransu, kuma da fari da wasu cututtuka da suka zo suka dinga karo da al'amuran da ya shafi rayuwar mutane da yawa, da rashin tsaro. Mutane ba su samu su je noma. In suka je noma, buhun taki ɗaya baka isa ka saya ba. Dole ne gwamnati ta taso ta duba irin waɗannan alkalaman nan da waɗannan naji sun rage ne saboda kada mutane su yi fargaba. Kamar ka je mutum yana kwance a asibiti, kai ranka yana nuna maka cewa ba zai warke ba, amma baka isa ka ce masa kai wani ba za ka warke ba, sai dai ka ce Allah ya kawo sauƙi, akwai wanda ma ya yi fiye da kai ya samu sauƙi. Ina gani abin da suke tunani kenan. Na biyu, wanda kake magana kirkiro jihohi. To a kirkiro jihohi, shugaban kasa ba shi da power da zai iya kirkiro jihohi ya ba su. Ba shi da wannan power a tsarin mulkin da muke shi. Kirkiro jihohi abu ne mai faɗi sosai. To amma ban san dalilin su ba, suna nufin cewa tun da wasu jihohi, wasu yankuna sun samu shida shida, wasu bakwai, su ma su samu kamar haka ne. To ai ina tsammani ana bi ga yawa ne da kuma faɗin ƙasa da yawan al'umma ɗin. Idan baka da waɗannan yawan al'umma da faɗin ƙasan, ba za a je kawai kuna matse-matse. Yanzu ba wai ina yi ko zagin wani yanki ko wani ɓangare ba.
A jihata ta Bauchi akwai local government ɗaya wanda ya kai jiha uku a wannan inda suke magana ɗin. Local government ɗaya ne, Toro local government. Za ka iya sa wa'annan jihohin a ciki. To ko a map ka dube su inda suke kucil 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 kucil. To a nan ne masu suna son a sake gutsura. To ba da jihohi, ina tsammani iyayenmu da suka kirkiro wa'annan jihohi ba sun kirkiro shi ne da mugunta da wani abu ba. An duba ne a ga ina ne ya dace a cire. Yanzu kamar Bauchi an raba ta biyu, an yi Gombe. To kaga ba wanda zai ce ba a yi abu mai kyau ba. Amma ka je yanzu kamar Bayelsa, ka je ka ga Bayelsa ba tafi wani karamar hukuma ba a nan arewa, amma jiha ce mai zaman kanta da gwamna da sanatoci. Abuja nan ne ma da a ce Abuja a ƙara mata sanata biyu, ita ma ta zama sanata uku. A ce 'yan majalisar wakilai akalla a tara a Abuja. Baya da za ka haɗa Buhari da Amak ka ce wai ɗan majalisar wakilai ɗaya, bayan ana son ɗan majalisar wakilai zaman yana wakiltar mutane 250,000, wannan yana wakiltar mutane wajen miliyan 5, sai ka ce sanata. Ka je ka ga Akwanga, Wamba, Nasarawa Eggon, ɗan majalisar wakilai ɗaya, sanata ɗaya. Amma Wasai ita kaɗai ɗan majalisar wakilai ɗaya. Ka je ka haɗa Dass Tafawa Balewa Bogoro, ɗan majalisar wakilai ɗaya. Ai kaga bai yi ba. Dole ne a dubi irin waɗannan, particularly Abuja. Mu muke zaune a cikinta, mun san yadda Abuja take. Abuja take bukatan sanata guda uku, a ƙara mata sanata guda biyu, a ƙara mata House of Rep guda huɗu. Shi ne za a yi ce an yi adalci wa Abuja. Baya da za a ce sanata guda ɗaya shi ne yake wakiltan Abuja gaba ɗaya. Ya samu sanata guda uku, a samu 'yan majalisan wakilai guda tara a nan Abuja, ba wai inda za a bar su haka ba. Kaman a ce yadda na faɗa, Nasarawa Eggon, Wamba, Akwanga, a ce ɗan majalisan wakilai ɗaya, ba a musu adalci ba. A ce a samu biyu, yau ce za a ce mazaban da sanata yake zuwa, in ka iya cin sanata a gurin, za ka iya cin House of Reps a gurin. In haka Wasai, ɗan majalisan jiha guda ɗaya, ɗan majalisar tarayya guda ɗaya a Wasai, bai kamata ba. Ya kamata irin waɗannan gurin ne a duba da wasu gurin da ban sani ba. Yanzu kamar Kawu Samaila ya ce yana wakiltan ƙananan hukumomi wajen 19, 18 ne ko 19 ne, na manta a tsakanin shi kadai. Alhalin ga wata jiha kwata-kwata ƙananan hukumomin ta 13, wani 11, shi gashi shi sanata ne shi kadai yake waje. To kaga kaman Kano sai a ce sanata biyar, Lagos a ce sanata biyar, saboda yawan jama'an da suke wakilta, a yayyanka a yayyanka. Amma a zo a ce wai wasu jiha a ƙara musu wasu jihohi, to wannan mutum yana neman abun da yake so na ci gabansa, kada ka daƙile masa. Yana da yanci a bisa doka ya koka kuma a saurare shi.
Na'am, to baya ga wannan labarin, mu kalli dawowan hare-haren 'yan bindiga, musamman Boko Haram, a arewa maso gabashin Najeriya, wanda a baya dai an ji wato an karya lagonsu, amma yanzu kuma kamar sun dawo tun lokacin da aka ji fashewar abu, wato tashin bom a karamar hukumar Gwoza da ke can Maiduguri. Zuwa yanzu kuma gashi nan Konduga an samu 'yan Boko Haram ɗin sun je sun kai farmaki kan ofishin 'yan sanda, har sun kai ga ƙona motocin 'yan banga da motar 'yan sanda da dai makamantansu.
Waton abin da ke faruwa, an yi ɗauke attention ɗin jami'an tsaro zuwa wani abu daban, kuma akwai masu son kasan nan da sharri. To masu son kasan nan da sharri ba bacci suke ba, suna son dai ko ta yaya, ko ta yaya a lalata kasan, kuma insha Allahu ba za su yi riba ba, ba za kuma su yi nasara ba. Kuma gwamnati ta tahi tsaye ta taimaka wa jami'an tsaro. Shi Christopher Musa gaskiya yana ƙoƙari, yana ƙoƙari sosai. Wato abin da ni nake tsoro kuma yake bani mamaki shine yanzu kwanan nan sanatoci suka ƙara dokan da wai IG zai ya sake samun tenure bayan mutum ya kai shekarun ritaya, ya gaji, maimakon a ce ya tafi, a saboda a yi doka saboda biyan bukatan wani, shine yake hatsari wa tsaron ƙasar nan. Tsaron ƙasar nan ba abu ne wanda za a ce wai a yi saboda wai wane ya samu ofis ba, saboda biyan bukatan wani ba. Yanzu ga America, ƙasan da constitution ɗinmu kusan ɗaya ne da su, mai kula da tsaron cikin gida, mai kula da jami'an tsaro na sirri, dole ta sauka daga mukaminta don an kai hari wa tsohon shugaban kasa a wajen kamfen ɗin shi. Tambayoyin da aka yi mata, Ba wanda ya fito yana maganan kabilanta ne ko jinsinta ta mace, a batta don mace ne. Asali ma mata da suke majalisa su suka matsa dole ta sauka. To mu in anan ne, abin da zai fara zuwa kawai maganan kabilanci. Yanzu gashi wannan IG wa'adinsa ya kare, zai tafi, amma an je wai doka, a yi doka saboda mutum ɗaya, a gyara doka. Ba mu ki ba in ya kware a harkan tsaro ya yi menene, tunda wa'adinsa ya kare sai ya tafi. Abin da muka yaƙi muka ce Buhari kada ya yin nan, kada a sake kawo shi, sai ya tafi a kawo wani. In kana son shi da ci gaba da aiki, Buhari da yana son wayancan da shi ci gaba da aiki, ya sake ba su ambassador, sai ka sa shi a wani gurin da kana ganin zai iya amfani, amma ba wai a sake ajiye shi. Basiranka da dabaranka ya kure, 35 years kana abu ɗaya, shekara 35 kana abu ɗaya, shekarunka na aihuwa ya zo, ka gaji, kana son ka je ka huta, mai wani ƙwaƙwalwa, mai wani tunani ya zo, a ce a bari a gyara dokan saboda kai ka zauna a gurin. Wannan shine lalacewan tsaro da muke faɗi. Su mai da don Allah dan Annabi, shugabanni su cire irin waɗannan abubuwan, su mai da hankali kan tsaron ƙasan. Ita tsaron ƙasan ita tafi komai, ba wai mutum ba. A duba yanzu gashi abubuwan da ke faruwa, ba abin da zai faru a nan ƙasan ka ji wani ya yi resign daga kujerarsa.
Har yanzu.
Babu, babu. An kai hari wa masu maulidi, ban ji ko kansila a harkar tsaro ya sauka ba. Haka aka ci gaba da abin nan. Yanzu kuma ga abubuwan, mutum wa'adinsa ya kare, a ce a kara masa. Gashi su Konduga da yadda kake faɗa, abubuwa ya tashi. Maimakon a tashi tsaye a duba menene aka manta, menene ya faru, me ya kamata a yi, a duba wannan gurin a gyara, a magance abun. Ba ma fata waɗannan abu zuwa su. Shi yasa kaga muke yaƙi da masu son a yi tarzoma a ƙasan. Ba ma fata, saboda wa'innan masu riƙe da makamai, in kuka mai da hankalinku wajen tarzoma, su shigowa za su yi. In suka shigo kuma baka san kan waye zai fada ba. Muna roƙon dai Allah ya kiyaye.
Na'am. To baya ga wannan, mu kalli batun nan da zanga-zanga har yanzu dai ana ta kan maganarsa. Mun ji wato tsohon wato dan takarar shugabancin kasa jam'iyyar Labour Party a zaɓen shekarar 2023, wato Peter Obi, ya yi kira ga cewar yana goyon bayan shi wannan zanga-zanga din, kuma ya yi kira ga su wato matasa din da su yi zanga-zangar lumana. Hakanan kuma ya yi kira ga jami'an tsaron lalle lalle da su tabbata sun ba su kariya, su ba su duk abin da suke da buƙata. Shi dai kawai kamar ra'ayin nasa ya hannun riga da shi tsohon gwamnan jihar Kano a wato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, inda ya ce baya goyon bayan zanga-zanga amma yana goyon bayan a kawo ƙarshen wato tsadar rayuwa da ake ciki. Menene ra'ayinka akai?
To ai dama su wa suka shirya zanga-zanga? Ai mutanen su Peter Obin ne. Don ya fito ya ce yana goyon baya, ai ba wani laifi ba ne ya yi, amma abin da yake so ya faru, in Allah yadda ba zai faru ba. Ba yadda za ka yi ka ce yanzu ka dubi wanda aka yi shekaran jiya ne ko jiya ne a Lagos. Ka ga yadda aka kona, aka farfasa shagunan mutane. Ba yadda za a yi shi yana wai mai neman shugaban ƙasa, mai son ya shugabanci ƙasa, ya ce a shigo a yi tarzoma don ƙasan ta gyaru. Tarzoman nan kuma dukkan mai hankali ya san ba alheri ba ne. Babu ƙasan da ta taɓa yi ta yi nasara. Dukkan mai hankali ya san ba alheri ba ne. To shi kuma Rabiu Musa Kwankwaso, da farko ba yadda ya iya. Na farko shi ɗan arewa ne, na biyu addininsa ya hana wannan abu, na uku iyayensa sun fito sun hana, jam'iyyarsa jam'iyya ce wanda tafi ƙarfi a arewa kuma ba za ta so tashin hankali ba. To ya fito a matsayinsa na dattijo, don Kwankwaso ko kaki ko kaso dattijo ne, ya fito ya ce baya son abin da zai kawo tashin hankali wa ƙasar nan. To babu abin da za mu yi sai dai mu yaba masa. Ba yadda za ka yi ka ce ka kushe masa. Misali barin kawo maka. Wato masu shirya zanga-zangan sun fito da abu uku wanda suke so su rushe ƙasan da shi. Na farko, yanzu sun koya wa yaranmu su zagi babba, su zagi babba kuma su zauna lafiya, kuma a ce wai ai right nasu ne, dimokuraɗiyyan kenan. Yaushe za a yi yanzu? Ko da ina da ra'ayin zanga-zanga, ba zan yi ba. Ba yadda zan yi a ce malaman addinin nan kaf su fito su ce bai yiwu ba, kada ku yi wannan abu, fitina ne, in fito in ce zan yi taurin kai zan yi. Na biyu, sarakunan gargajiya iyayenmu ne, iyayen ƙasa ne, su fito su ce wannan abu bai yiwu ba, duk da wahalan da ake ciki, mu daure ma wahalan da za ku jawo mana, in ce zan fito in yi. To duk mutumin da ya ce ya ƙi bin maganan iyayensa, ya ƙi bin maganan iyayensa ko to zai gani. Ka ce wai malaman addini sun karɓi kuɗi.
Sun je sun karɓi kuɗi a gurin shugaban ƙasa, sun ce a je a lokacin da suka yi shiru ba su yi magana ba. The same ku kuka ce sun so sun ce a zaɓe, a fito a yi zaɓe, hankali ya tashi, sun ki sa bakin su, sun zo sun yi magana, kun zo kun ce sun karɓi kuɗi. Dan Allah, nawa za a ba su da za su ci wanda zai ishi rayuwansu? Wanda dukkan malaman nan da na gansu suka je gaban shugaban ƙasa, wallahi ban yi tsammanin akwai wanda yake da gida a Jamaica ba, balle America, balle ka ce za su tashi. Kuma a cikinsu na san akwai wanda ke da 'ya'ya 30, wallahi na san su. Kuma da suka fito, abin da suka faɗa a gurin, tunda mu ba jiyau ba ne, ganau ne, abin da suka faɗa wa shugaban ƙasa, waɗannan masu surutun wallahi ba su yi su faɗa ba. Waɗannan malamai, abin da suka faɗa wa shugaban ƙasa, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, domin babu malami a cikinsu ɗaya da ya rage bai faɗi abin da ke damunsa ba, bai faɗi abin da ke damun ƙasan ba. Kuma wai wani ya dawo gefe baya nan a gurin, wani ya sa ƙarya ya dawo gefe ya ce wai malaman nan sun karɓi kuɗi. To ni a madadin su na yi musu Allah ya isa, domin ni ganau ne. Ba abin da ya haɗa maganan kuɗi a gurin nan. Sun zo sun faɗa wa shugaban ƙasa gaskiya abubuwan da zai iya faruwa. Yanzu gashi a Sultan Bello ɗan Sudan aka kawo, ya yi huɗu ba yana faɗin abin da ya faru a Sudan, kowa kuka yake yi daga tsadan biredi, aka ce zanga-zangan lumana. Gashi yau Sudan ba Sudan.
Ta wargaje.
Ba a magananta a duniya, ba Sudan.
Subhanallah.
Malaman nan sun zo sun yi ya bakun ƙoƙari. Iyayen mu sarakuna shine ba na nan, ban san ya akai ba, amma iyayen mu sarakuna na tabbata ba ɗaya daga cikinsu da zai ce ya karɓi kuɗi don a rushe masarautansa, ya zama na shi yana gudun hijira.
Babu.
Abdul Fattah, barin gaya maka abin da ya sa ni nake yakan zanga-zangan nan. A ƙauye na Gital, wallahi an ƙone garin nan ya fi sau 5 dalilin faɗa.
Subhanallah.
Don haka idan na ji mutum na ce a yi wani abin da zai kawo ƙone-ƙone, ba wanda zai yadda a ce iyayensa suna kwana jeji. Sau 5 suna kwana jeji, iyayenka da yayunka da ƙannenka suna kwana jeji saboda tashin hankali. Sau 5 kururuwan shedan a haɗa faɗa a ƙaramar hukumar Tafawa Balewa. Kana fita cikin ƙaramar hukumar Tafawa Balewa, ba ƙauyen da zaka samu sai wannan ƙauyen Gital. Wannan ƙauyen Gital an ƙone shi ya fi sau 5. To na san illan tashin hankali. Na ɗaya kenan. Na biyu, a ƙaramar hukumar Tafawa Balewa, sanda Allah ya kawo tsohon gwamna Isa Yuguda, ya cire ƙaramar hukumar daga cikin ƙaramar hukumar Tafawa Balewa ya kawo ta Bununu kafin aka samu zaman lafiya. Ni mutumin Bauchi ne, na san illan da Boko Haram ta mana, na san illan gudun hijira. Wallahi tallahi na san illan gudun hijira. Shi yasa nake da kakkausan suka, nake ce kada fa a yi abin nan. Wa'annan ba su ga inda iyayensu suka kwana jeji ba ne, ba su san inda iyayensu suka kwana a jeji ba saboda gudun hijira. Na uku, an haife ni a wani ƙauye ake kira Kuru a ƙaramar hukumar Jos ta Yamma a jihar Plateau. A wannan ƙauyen a ƙaramar hukumar Jos, wallahi ba na nan a gurin lokacin da aka yi faɗan. 'Yan jaridan BBC ya ce a rami ɗaya an cire gawa sama da 150. Yanzu ƙauyen ba ƙauyen, a nan aka haife ni. Babana yana da ɗan shekara 80 da wani abu, a nan aka haife shi. Kakan kenan mun fi shekara 100 a wannan gurin. Yau ƙauyen nan babu shi. Dalilin me? Dalilin daga zanga-zanga zuwa tashin hankali ya tada ƙauyen nan. Yaya ni da na fito a product ɗin da aka yi tashin hankali, mutane suka rasa rayuka, aka rasa matsuguni, na san illan gudun hijira.
Gaskiya ne.
In zo kuma in ce wai wani ya zo ya sa ƙasan gaba ɗaya ta shiga, ba za mu goyi bayan irin waɗannan mutane ba, kuma ba mu hana su zanga-zanga ba. Duk yadda suka kira shi na lumana na menene, mu ba za mu hana ba, amma su sani cewa gudun hijira fa ba ta da kyau. Mu iyayenmu sun zauna cikin jeji a saboda sanadiyar gudun hijira, mun san illansa. Ni a arewa ta gabar na fito, a ƙaramar hukumar Tafawa Balewa nake a jihar Bauchi. Duk waɗannan fitintunin mun ganta, ba ma kuma bukatanta.
Na me za ka iya cewa inda aka ji cewar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International, inda ta gargaɗi cewa yin barazana ga masu yin shirin yin zanga-zanga ba tsari ba ne na dimokuraɗiyya?
Yekuwar zanga-zangar dai da aka wato shirya gudanarwa daga ranar 1 ga watan Agusta mai kamata ta samu karbuwa a shafukan sada zumunta da kuma wasu 'yan ƙasar.
Wannan ƙungiyar ta da fitina dai ba wai abu na ba. Yau bari in gaya maka, wannan human rights da suke wa'innan maganganu. Idan 'yan Boko Haram suka kashe mutane, ba sa cewa komai.
Su 'yan Boko Haram.
Su wannan Amnesty International ɗin.
Oh, ta na'am.
Idan sojojinmu suka kai hari, suka kashe su, suka jin musu, sai ka ji sun ce sojojinmu na amfani da ƙarfi da ya fi kima, suna amfani da ƙarfi da ya wuce kima. Idan suka shigo, 'yan sanda suka je suka harbi barayi suka kashe, sai su ce a yi bincike, watakila ba barayi ba ne, 'yan sandan Najeriya suna kashe mutane ba bisa hakki ba. Ba sa ce in an su suka kashe 'yan sanda, ba sa, sai kaga kaman ba sa nan.
Haka ne.
Sai kaga kaman ba sa nan. Yanzu sun fito, maimakon su ce a'a, zanga-zanga ba shi da kyau, ga ƙasa kaza, ga ƙasa kaza, ga ƙasa kaza ta ce.
Su ba da misali.
Su ba da misali. A'a, sai su a bar su su yi, saboda in ya lalace su zo su yi suna raba mana biskit. Wanda mu muna roƙon insha Allahu Allah ba zai bar ma a yi wannan abu ba. Muna gaya wa Allah, kuma wanda za su yi, wanda suka dage sai sun yi, mu ba mu hana su ba. Amma mu muna ganin musu cewa illan da za ta haifar ne. In ka ce ka yi na zaman lafiyan, ka yi kwana 10 kana yi, ka zo ka dawo abu bai canzu ba, za ka koma gurin wa? Gurin Allah da ka ɗauke? Ko kuma za ka sake komawa titi? Domin Allah ne ya ce ku bi shugabanninku, ku sauke nauyi wa shugabanninku. Ni ba malami ba ne, wani malami yana cewa manzon Allah ya ce ku bi su, ku bi shugabanninku, ku sauke nauyi. In su suka ki, ya ce ku mayar da hakokinku wajen Allah.
Kwarai da gaske.
Allah zai ƙwace muku hakkinku a hannunsu. To yaya za ka zo ka ce wai ka ki na Allah, ka je titi, ka dawo bai yi ba? Yanzu Kenya abin da suka yi, an samu saukin?
Babu.
Sun samu saukin?
Kullum sai ƙara taɓarɓarewa take.
Abin sai ƙara taɓarɓarewa take yi. Sun samu saukin? Babu. To yanzu waɗanda suka shirya da su Peter Obi mai goyon bayan aje a yi zanga-zanga, da Kwankwaso, Allah ya saka masa da alheri, da ya ce baya son zanga-zanga, wane ne zaka yanzu ko zaɓe aka zo, zan zaɓi wanda ya ce zaman lafiya tafi masa komai da wanda ya ce tashin hankali aje a yi saboda kwatan yanci. Wanne ne in ka sa mun su a tebur, zan fi son wanda ya ce a zauna lafiya.
Amma honorable, menene ra'ayinka kan wanda suke ta zagin malamai a kafafen sada zumunta na cewar suna ganin ma sun karɓi na goro domin kawai zo su gaya musu cewar wannan abun bai halatta ba, ma'ana fake da addini domin da kushe wato harka abu shafi zanga-zanga?
Ai shine nace maka a madadin malaman na musu Allah ya isa, don ba su san abin da malaman suka faɗa ba ne. Ni kuma na sani, ba wai na ji ba ne, na gani. Ka zo ka ce wai sun karɓi na goro, wani malami ne zai karɓi na goro yau? In ba mutanen malantan mawa zai yi?
Babu.
Sudan suna da masallacin Juma'a 167, shekara 2 kenan yanzu ba a sallan Juma'a kowane guda ɗaya.
A'udhu billahi. Kuma tashin hankali ne
Shikenan, malaman da suka fito suna ce a a din kada su yi, yau malaman ba sa nan. Yau kuma a ce wai malami zai karɓi na goro, abinda zai zo ya ture shi daga yin huduban da zai ce ku zauna lafiya. Wani yana nan can baya nan, bai san ya aka yi ba, bai san yadda malaman nan suka yi ba. Ka fito ka ce wai malamai sun karɓi na goro, sun je sun karɓi na goro domin su rufe bakin mutane. To malamai ba su rufe bakinka ba, don Allah ya ce ka yi wa'azi, wa'azi na amfanin muminai. Mu kuma wa'azin ta amfane mu. Kai da bai amfane ka ba, kai ka san matsayinka. Mu kan wa'azin ta amfane ne. In ma sun karɓi na goro ne kamar yadda ku kuke cewa, to mu wa'azin ta amfane mu, domin ba za mu yadda. Yanzu wanda suka shirya suka fara kiraye-kirayen ya fito ya faɗa cewa waɗanda suka sa su sun ce su yi a Filato da Kaduna da Abuja su tsatsare hanya. Kowa ya san Filato da Kaduna da Abuja me ake gurin, saboda haɗa musulmi da wanda ba musulmi ba faɗa.
Subhanallah.
Yanzu ga wani bidiyon sa na yawo yana faɗa za su ƙone kaza a Jos, za su ƙone gidajen mai, za su ƙone gidajen biredi, za su ƙone gidajen manya, za su kashe mutane.
Inna lillahi wa inna.
Mai zanga-zanga ne, me ya kawo maganan za ku ƙone, za ku ƙone?
Wannan ya kamata a kama shi.
Dole jami'an tsaro, na san jami'an tsaron mu ba za su bari ba, dole sai sun kama mutum mai irin wannan. Ka zo ka ce wai malamai sun ce irin waɗannan mutanen suke tsoro, kai kuma ka zo ka hau social media ka zage su, sun karɓi na goro, sun yi kaza, kai baka nan a gurin. To mu ganau ne, malaman nan ba su karɓi na goro ba. In ma an ba su, to ta wani hanya ne aka ba su. Kuma abin da suka faɗa a gurin, abin da suka faɗa wa shugaban ƙasa, kai mai zanga-zanga ba kai saka faɗa ba. Ba malamin da bai faɗi abin da ya dace, abin da kuma ke faruwa da wanda kai baka sani ba, sun faɗa.
Ma'ana Ma'ana sun ba da shawarwari abin da
masu kyau da kuma da ɓacin rai. Shugaban ƙasa kuma ya nutsu ya saurare su.
To Honorable, a ƙarshe menene kira za kai kafin mu kai ga masu kallo, musamman 'yan Najeriya da kuma ɓangaren gwamnati, wanda ana ganin cewar cire tallafin man fetur nan duk shi ja halin da ƙasa take ciki? Kana ganin kana da ra'ayin cewar a mai da tallafin man fetur ɗin a zauna lafiya?
Kwarai kuwa. Ina da ra'ayin a maida tallafin mai, tunda kalma ɗaya kai ka ce "subsidy has gone", sai ka ce "subsidy has back". To shikenan, magana ya ƙare. Na biyu, waton kada ka ga laifin shugaban ƙasa. Akwai basarake a ƙasan nan, akwai basarake a ƙasan nan. Tun Obasanjo yake ta ce a cire subsidy, a cire subsidy.
Duka 'yan takarar ma.
Akwai basarake da yake cewa wa shugaban kowane shugaba a cire subsidy, subsidy ba alheri ba ne. Lokacin shi ba basarake ba ne. A cire subsidy, a cire subsidy. Yanzu an zo an cire, ga abin da ya haifar. Har yanzu ni ban ji me ya ce. Idan ka ce a yanke kafan mutum saboda gyambo, dole ka ce a yi masa kafan katako ko a yi wani abu. To ka sa an yanke kafa, ga lokacin gudu ya zo babu kafa, kai kuma baka ce komai ba. To waɗannan su ne ake muke ce kada a dinga sauraron irin waɗannan. Mutumin da ya ce a cire subsidy, ya dinga campaign a cire, a cire, a cire, har an zo an cire. Yau ga halin da take ciki. Ni da nan ka hira da ni na ce cire subsidy zai wuya ya dawo. To amma halin da ake ciki, shugaban kasa ya amfani da fawansa, ya yi amfani da shawarar nan da malaman nan suka bashi, ya rufe idonsa, ya dawo da subsidy. Akwai wasu mutane da ke cabinet ɗinsa, ya magance su ko ya kore su. Ba yadda za a yi yanzu misali, an zo wutan lantarki an ce band A, band B, band C. Menene na band A, band C? Ba cuta ba ne?
Duk dai wuta ne.
Duk dai wuta ne. Ka bari da mutumin da ya sayi na miliyan da mutumin da ya sayi na naira 1 ya zama da duk suna shan wuta. Amma ka mai da subsidy na wuta, ka mai da subsidy na mai, ka rabu da IMF da World Bank, ka rabu da wasu da suka dinga campaign cewa a cire, a cire. Kuma mutane da ba su gane ba suna ce jam'iyyar APC, jam'iyyar kaza, ba haka ba. Da Atiku da Peter Obi, Kwankwaso ne ban san nashi ba, da Tinubu, kowanne ya ce in ya hau zai cire subsidy. Kowanne a campaign ɗinsa, ba wanda ya ce zai yi sati ma, kowannensu ya ce zai cire subsidy. Sun ce it's a scam, za su cire subsidy. To ga abin da cire shi ya jawo.
Ta wannan haka yake, Honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon ma daidai lokaci za mu je hutu rabin lokaci, wanda da zarar mun dawo kuma za mu ba ku dama domin shiga cikin shirin kuma ku bayyana naku ra'ayin, tare da fatan ba ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku ba. Za mu dawo nan ba da jimawa ba, a dakace mu. To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin. A nukan lokaci da za mu ba ku dama domin shiga cikin shirin. Ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku kuna shiga. Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka da.
Na'am, to assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ina ma bako barka da zuwa wannan gida, Hafiz Gajajo, barka da zuwa wannan gidan mai albarka.
To barkanka dai.
Ana tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To ina gudunmawar ka a cikin shirin?
To na ji shirin kanun jaridu. Wata kan ni dai zan yi tsokaci ne akan zuwan wayannan jigajigan malamai zuwa fada shugaban kasa akan su kai musu koken da talakawa suke ciki. Lallai mun hange su har sun yi hotuna da shugaba Tinubu. Amma tsakanin da Allah mu dai zuwan da suka yi bai amfanar da mu komai akan shi ba.
Me yasa?
Kuma yauwa, alhamdulillah. Abin da sun bai amfanar da mu komai akan shi ba, ya kamata a ce in dai shugaba Tinubu mai jin magana ne kamar yadda babban bako yake cewa mai jin koke-koken al'umma ne, a ce wayannan jigajigan malamai na ƙasa, ɗarika, Izala, duk wannan mutanen da sun je gabaki ɗayansu, amma su je gurin su ce ga koken da talakawa suke yi, ƙasa ta shiga cikin wani hali, ana so a sauke wasu abubuwa da aka tsora na da aka jijjin tallafi.
Ya kamata ko ba kwamitin da ya san waɗannan mutane shugabannin al'umma ne, a take a nan ko kuma kwana ɗayan nan, kwana biyu nan, a ce an yi shugaban ƙasa ya yi announcing cewar ya dawo da tallafin man fetur ɗin nan, ya dawo da tallafin wutar lantarki ɗin nan, ya kawo wasu abubuwa waɗanda za su kawo ci gaba. To tambayar da nake babban bako, zuwan su menene ya amfanar da ainihin talakan da ke Najeriya? Zuwan su menene shugaban kasa ya sako da shi akan ra'ayin shi da janye tallafin wani abubuwan? Ina mai tabbatar maka wannan shugaban wallahi baya jin magana kwata kwata, bai jin magana kowa akan.
Na'am. To muna godiya Habu Oga Kantin Sauki da bai jihar Katsina.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullahi wabarakatuh.
Ina muku barka da safiya.
To barkan ka dai.
Alhamdulillah, Abubakar Bello suna Kaduna, Najeriya.
Daga ina?
Daga nan Kaduna.
To barka da shigowa, ina gudunmawar ka cikin shirin?
Alhamdulillah, ina wa babban bakon ka barka da zuwa.
Yana amsawa.
To alhamdulillah, babban bako, akwai sharhi da kai da yawa akan abubuwan da ke faruwa game da yanayin masu zanga-zanga da kuma yadda ake tafiyar da harkar mulki. A tambaya guda ɗaya, ni matashi ne kuma na kusa da kai matashi ne, kai ma kuma ɗan siyasa ne. Amma yanzu duk wanda za a tambaye shi a Najeriya, tsakaninsa da Allah, me yake tafiya daidai? Me yake tafiya daidai? Shi idan an ce talaka, alal misali, duk duniya ana sharhi cewa ba talakan da yake da juriya da haƙuri da kawaici kamar talakan Najeriya. Babban bako, kana kallo a zuwan gwamnatin nan ne ta cire subsidy, ba ta ma zauna ba. Ya tsaufana ɗuwewansa akan kujerar mulki ma bai yi ba. Ya ce ya cire subsidy kuma mutane suka shiga rudani, suka shiga halin haulayi. Amma a haka aka zo aka ware wasu miliyoyi aka cire ma yan, aka siyo ma yan majalisu motoci masu sirke. Wa'annan motocin da aka siyo, inda talakan aka tallafa ma da wa'annan, talaka ko na kawai ne zai amfana. A je a saka kuɗin ma a ɓangaren noma. Ba a yi ba. Aka ce za a sai ma shugaban ƙasa jirgin sama, za a canza ma shugaban ƙasa gida, za a sai mashi jirgin ruwa na shaƙatawa. A ƙasar da take fama da wa'anda ba za su ci ba su kwana su tashi, kamar tun da ka ce kai ɗan arewa maso gabar ne, ni ma ɗan jihar Yobe ne alal misali. Na san har yanzu akwai 'yan gudun hijira. Yanzu dan Allah da Annabi, idan har muna da tunanin abin da ya kamata mu yi wa na ƙasa, jirgin sama ne matsalar mu? Abin da ya kamata a ce to 'yan gudun hijiran nan da suka bar gidajensu, ya kamata a zo a gyara musu inda suke, su koma su zauna su yi harkar noma yadda abinci zai wadata. Don in ka lura mai gida, zanga-zanga ba ta da alkhairi da yawa ana faɗi. To amma abin da yake faruwa, me yake kaiwa a kai ga zanga-zanga? Dukkan mu ba ma son abin da zai tashi hankalin al'umma, kuma ba ma son abin da zai tada hankali. Amma wani abin Hausawa suka ce idan ka tsaya kafarka za ka ajiye sai kan kaya, ko ba inda za ka ajiye sai kan kaya, haka za ka hakura ka ɗora ta. Yanzu abin da yake faruwa a Katsina, Zamfara, Sokoto, tsakani da Allah mai gida, kana leƙawa kana gani mata suna kwana ba su ci ba, kuma suna kwana a ƙarƙashin bishiya, wata an kashe mijinta, an kashe 'ya'yanta, ba ta da abin da za ta ci. Ana fama. Yanzu duk wa'annan ba halin haula ya ake ciki ba. Idan ba a zo an ce mutanen nan su gyara harkar tsaron nan, su kawo abin da zai kawo talaka sauƙi ba, yaushe za su gyara? Mutanen nan suna Abuja, mu muna ƙauyukan mu, ba sa jin mu, ba sa jin abin da za mu faɗi. An fito da wani abu na cewa wannan demokradiyyar dole in kana so a saurare ka sai ka fito ka yi bayani. In ba ka yi bayani ba, kana ma kana ɗaki ne, ba wanne ya san kana yi.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
In har za ka fito ka faɗi, to a saurare ka, ya kamata a barka ka faɗi. Saboda haka ku yi haƙuri, abu ne wanda yake 'yan siyasan su dawo su gyara. In sun gyara, da mu da ku da su duka za mu ji daɗi. Amma in ba su gyara ba fa, ya za mu yi? Najeriya ko mun ki ko mun so, in ma mu ba mu yi ba, wallahi wasu ba za su bari abubuwa su fa haka ba. Tashi lafiya, Abubakar Bello sunana, na gode.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullahi wa barakatuh.
Ina taimaki Abdul Fattah da fatan kun tashi lafiya.
Allah ya taimake mu guda.
Dan bakon ka mai fatan alheri shi ma da fatan sun tashi lafiya.
Yana amsawa.
Labarin ya ɗau hankali na, labarin da wannan jarida take magana akan harkar zanga-zanga. To Abdul Fattah, abin da zai duba, babban bakon ka zai duba. Duk wannan malamai wato da ake cewa sun karɓi na goro. Lokacin da za a wannan zaɓe na musulun musulun take, mu ba mu ma san wannan turancin ba. Su suka ba mu san ma akwai wanga turancin ba, su suka kakiro shi suka kawo mana shi a ƙasar nan na musulun musulun take. To Abdul Fattah, Lokacin da aka yi wannan zaɓen, musulman nan da suka ba da gudunmawa a wannan zaɓe da kuma sauran kabilunmu da suka ba da gudunmawa wurin zaɓen nan da aka shiga aka yi wannan gwamnatin, tun wannan wahala da al'umma suke ciki, ba mu ga malaman nan a masallatansu ba suna yi mana irin wannan faɗakarwa. Ba wani masallaci da zaka zuwa wanda zaka ji ana faɗakar da gwamnati cewa kai gwamnati ki san abin da kike yi, talaka na cikin matsala, mu muka sa talaka nan ya yarda da ki ya zaɓe ki. Don haka dole mu faɗa mai gaskiya, mu faɗa maki gaskiya, wato halin da talaka yake ciki. Ana kashe mu a ƙasar nan, ba mu ji masallacin da ake irin wannan al'amari ba, sai dai mu ji wasu malaman ma suna goya ma 'yan ta'adda baya. Kuma a ce wai mu ba mu isa mu ga lahin malaman nan ba dan sun karantar da mu. To sun karantar da mu ai gaskiya da adalci, kuma in mun ka zalunci wani a makaranta ana yi muna hukunci akan mun zalunce shi, akan zalunci ba daidai ba ne. To me yasa ba a gaya ma shugabanni zaluncin da suke mana a ƙasar nan ba daidai ba ne, sai lokacin da za a yi zanga-zanga a ce ba daidai ba ne?
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Inda muke ganin abin da muke yi ake yi musu a ƙasar nan, domin Allah domin Annabi, suna da gudunmuwar da sun ka taka na wurin rashin yin watsi da talakan ƙasar nan akan matsalar da yake. Don haka muna kira gare su, tunda suna iya kiran mu mu zaɓi gwamnati, to su zanki kiran gwamnati idan talaka ya shiga mummunan hali, su gwada ma gwamnati ko da rai zai ɓaci, su nuna ma gwamnati su yi tsakanin su da Allah. Wannan shi zai isar da su zargin da muke masu a cikin ƙasar nan. Amma abin matsalar da talaka yake a ƙasar nan dole a tausaya masa.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kana magana da yake daga Katsina.
To ina gudunmawar ka cikin shirin?
Gudunmawa na shine wannan wanda kuke kira yake abu ya kamata ya san cewa menene mutane suke ciki a Najeriya.
Bai sani ba ne?
A bai sani ba.
To.
Because idan zai dinga fitowa yana irin maganganu yana kare gwamnati ga abin da mutane suke ciki, bai san abin da Najeriya take ciki ba.
To ai dan Najeriya ne kuma yana faɗar ra'ayinsa ne.
Najeriya ne, amma shi ma ina ga abin da ake accusing malamai, shi ma ina ga shi ma an bashi.
To.
Don yadda halin da mutane suke ciki, ba a iya ci, ba a iya sha, gwamnati kuma ba ta saurara. Ya kamata in dai gwamnati na mutane ne.
Kai tsaye mu tafi kan ra'ayinka. Menene ra'ayinka kan abin da muke tattaunawa? Assalamu alaikum. A to na so a ce na ji ma menene ra'ayinsa ma cikin abin da muke tattaunawa din, domin kawai da ya bugo waya ya yi diren miki akan bako ne. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Barka da warhaka, sunana Abubakar Muhammad daga jihar Bauchi.
To ina gudumawarka?
A gudunmuwa na yanzu na kan Credit TV na sauraron.
Na'am.
To na farko dai gudunmuwa da zan bayar, kamar yadda mai magana ya faɗa, babu wani wanda zai ce yana buƙatar a samu tashin hankali. Ma lalle duk abin da ya faɗa ko wurin da yake da ya kamata haka mutane su ci don yin zanga-zanga in har zai kawo tashin hankali da wasu asarorin rayuka da sauransu, lalle bai kamata a yi su.
Na'am.
Idan kuma da a yi zanga-zangan, yan sanda da sauran security za su iya tsare gwargwadon masu yin zanga-zangan nan, to har shi ne zai kawo sanadiyyar da zai sa gwamnatin tarayya ta fahimci halin da 'yan Najeriya suke ciki.
Na muna godiya ƙwarai da gaske.
Saboda haka lalle lalle a dubi wannan magana, a dubi wannan magana. Wani mai magana ya shigo ya yi magana ɗazu, yake cewa su malamai ya kamata su dinga zuwa akan hudubar suna faɗakar da gwamnatin tarayya cewa ga fa halin da 'yan Najeriya suke ciki, gwamnatin tarayya ga fa halin da 'yan Najeriya suke ciki. Tunda mun ji suna yin wannan, suna wannan, lallai da wannan abin da bai wani challenge bai zo.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa amina alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Ina tare da Sakina daga Adama.
To ina gudunmawar ki?
Ina fatan dai abin da yake faɗan shugabanni su je su yi aiki da shi.
To amma Allah To Allah ya sa.
Su duba halin da ƙasa ke ciki.
To muna godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam garkuwa, barka da shigowa.
To Abdul Fatah, ina maka fatan alheri da fatan kun tashi lafiya.
Allah ya sa haka, muna godiya.
Madalla. To Abdul Fatah, ina son sharhi ɗaya tak tilo ka yi min shi saboda yanzu muna cikin ƙarancin rashin wuta gaskiya.
To ai Hajiya, mun tattauna batutuwa da dama abin shafi.
Ɗaya kawai, ɗaya kawai just in kai magana mai muhimmanci ya ishe ni.
Mun yi magana akan batun maganar zanga-zangan matasa ne.
To ya isa haka, bari na yi magana. Shi wannan maganar zanga-zanga, Abdul Fatah, wanda kowa ya sani yanzu ita ce take kan kadamin yinta. Abin da zai ɗaure maka kai, Abdul Fatah, ya baka mamaki shine a ƙasar nan zanga-zangar nan ta rabu kashi biyu har kan uku ma za mu ce. Dalilin da ce ta rabu kashi biyu har kan uku, wasu sun ce dole za su fito, wasu kuma sun ce su ba za su fito ba. Daga cikin jami'an gwamnati wasu suna fitowa suna faɗan gaskiya akan a zo a yi shi saboda kundin tsari ya ba da dama. Daga cikin wasu kuma suna cewa kar a fito a yi shi saboda tsaro da samun a samu zaman lafiya. To Abdul Fatah, Najeriya kaga a nan idan ka kula, Najeriya duk ta fi ƙarfin abin da mutane suke nufi fa a cikin ƙasar nan. Najeriya an riga an gama kashe ta, an ruguza ta. Ni abin da nake so na ba da sako na a nan na kira ga matasan Najeriya shine su koma ga Allah. Gwamnati su koma ga Allah. Mu talakawa mu koma ga Allah. Mu tsaya tsayin daka, mu yi addu'o'i a ƙasar nan. Wallahi wallahi Abdul Fatah, abin da na iyo bincike a ƙasar nan, ƙasashen duniya da ake faɗa ake cewa ba ko ina ne ba a samun zaman lafiya ba, Najeriya ta wuce wannan tunanin da mutum yake yi. Don haka ɗan Najeriya mu muna da biyayya, muna da kuma zaman lafiya a da can ma, sannan kuma wani abubuwan mu ba ɗaya ba ne da sauran wasu ƙasashe. Don haka idan ba mu koma Ubangiji akan addinan nan namu guda biyu ba fa, Abdul Fatah, wallahi duk abin da ake nema fa ba za fa a same shi ba. Wayannan manyan ƙasan sun riga sun gama sa wa ƙasar a kasuwa, sun cefanar da ita, sun sa kuɗin a aljihunsu. Don haka ba wani daɗin da za mu sake ji yanzu sai mun koma ga Ubangiji kawai, shine mafita. Ni abin da na duba na
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Don haka a koma ga Ubangiji shine mafitar mu. Shi ya halicce mu kuma shi ya aiko mu duniya don mu bauta masa. Ba yadda za mu yi wanda ya wuce wannan. Idan mutum kuma ya ce ba haka ba, to ga filin nan, mu ba abin da za mu iya cewa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matasa su yi haƙuri, su riƙe auri'arsu in lokaci yayi, wannan shine madafar su.
To muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya.
A zauna lafiya.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Ni suna Umar daga Lafiya.
To Umar daga Lafiya, menene gudumawarka?
Gurbawa shi ne na fata malam abin da ya faɗa kan cewa zanga-zanga bai da kyau, hakikanin gaskiya zanga-zanga bai da kyau.
Na'am.
Ba sa zanga ba. Amma kuma lokacin Goodluck, wannan gona shugaban kasa da Buhari, wasu da delegate wannan zanga-zanga lokacin hadisin hada zanga-zanga bai fito ba ne.
Na'am, muna tare da kai.
Na ce lokacin da Buhari da Tinubu sun fito zanga-zanga lokacin Goodluck, wannan lokacin hadisin hana zanga-zanga bai fito ba ne.
To shi ai ba ce akwai zanga-zanga a hadisi ba, ban san me kake nufi da kace hadisi ba.
To ba su ce ba shi kyau kuma ne a cikin gaskiya bai da kyau, amma lokacin da yana so su gaya musu ba.
To ina ganin babban bakon mu zai mana tsokaci akan wannan maganan da kai.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma masu ba sun ce ina sun magana da shi akan cewa wannan abubuwan sun ga mishi da Najeriya. Shi ai shi ne ya ba su ne ya ba su. Ya ce fa, ya ce shi ba shi da kuɗin shi ɗansa ya yi gwamnati. Ya ce faɗa ka.
To a shi dai honorable ba mai magana da yawun ƙungiyar wannan malaman ba ne da suka je, sannan kuma ba mai magana da yawun shugaban kasa ba ne, amma dai zai fashin baki akai. To muna godiya ƙwarai da gaske mutanen Lafiya. To muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske. Barka da yawa, alaikum salam. Da wa muke tare kuma daga ina? Da wa muke tare kuma daga ina?
To, ina gudunmawar Kamal Ahmad?
To, ni abin da zan ce dangane da wannan matsala ta wannan zanga-zanga da ake ta kai da kawo a ƙasar nan. Wato, tsakani da Allah, abu ne wanda yake ya kamata a duba kowane ɓangare. Haka ne, addinin mu na Musulunci bai yarda da duk wani abu na tashin hankali ba. To amma a kalli halin da waɗannan azzaluman shugabanni suka sanya talakawa cikin wannan ƙasar tamu. Wanda yake yau idan za ka kalli irin yanayin da talakawa suke, waɗanda ke kwana su yini ba su ci abinci ba, Allah kaɗai ya san su bila adadin a cikin ƙasar nan. Duk wani mai shekara 40, 50 a ƙasar nan bai taɓa ganin irin wannan yanayi da ƙasar nan take ciki ba.
Na'am.
An yi kiraye-kiraye, an faɗa ma waɗannan shugabanni halin da ake ciki. Makarabansu suna faɗi, 'yan jarida suna faɗi, amma abin ya ƙi shiga kunnensu. So ya kamata talakawa su fito su gwada ma gwamnati lalle lalle su wannan abin ya ishe su.
Na'am.
Domin wannan gwamnati, wallahi hali kawai na yaƙi ɗaya ne yanzu Najeriya ba ta shiga ba. Amma duk wani bala'i da ake tunani, zaman lafiya dai babu shi. Babu abinci. To faɗa min menene talaka yanzu, ga ina ne talaka ya dogara?
Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske mutanen Kebbi.
Kaga dole ne ya kamata cewa talaka ya fito ya nuna ma gwamnati ga hushi ne. Tsakani da Allah, malaman mu ba zai yi malamai su goyi bayan cewa a fito a yi tarzoma ba. Ka gane? Ba zai yiwu ba, don saboda addinin Musulunci bai yarda da wannan ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
To amma yanzu babu wata hanya fa, babu wata hanya in ban da wannan hanyar wadda lalle lalle a gwamnati za ta gane cewa lalle lalle talakawa sun damu da wannan matsalar da ake fuskanta.
To muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
To kai ne mai kira na ƙarshe, a da fatan zaka takaita.
To, sunana Alhaji Ashifa Madakin Kwangwama.
To barka da shigowa.
Yawwa, ina muku murna da wannan program da kuke yi.
Ina gudumawar ka kai tsaye a cikin shirin?
Allah shi taimaka. Ni ina kira ga matasa 'yan uwanmu.
Na'am.
Da a wanga lokaci ba lokacin zanga-zanga ba ne. Lokaci ne na neman Najeriya ta zauna lafiya, a mata addu'o'i da abubuwan da ke damun mu. Kuma ya kamata mu duba shugaban kasa ya ɗan ƙoƙari wuri da ya kamata. Gashi ya kawo mana 'yanci na local government wanda talakawa da matasa za su samu 'yanci wurin ɗaukaka kansu. Sannan ya kawo mana North East Development. Wannan kurin ya kamata a tafa mashi akan wannan abu kuma a jinjina mashi, a bashi ƙwarin gwiwa. Bisalam.
To muna godiya ƙwarai da gaske. A Honorable Kadeji, kiraye-kirayen wato 'yan Najeriya wadda da alama duka su ma dai sun goyi bayan su waɗannan fusatattun matasa ɗin, domin ko maganganun duka ya yi kama da juna.
To alhamdulillah, ai daɗin dimokuraɗiyyan kenan. Su faɗi ra'ayinsu ba tare da takurawa ba. Kuma suna watan aksarinsu da yake da haushi suke maganan, ba sa nutsuwa ma su fahimci ma me ake dosa.
Tattaunawa aka yi ma.
Ni ban ce kada su fita zanga-zanga ba.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, ni dai na ce zanga-zanga ba shi da kyau, kuma ban ce tsarin mulki ya hana ba. Abubuwan da ya shafi wasu shine muke gani.
Na'am.
Ba ma son ya zo ya shafe mu, saboda gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Kuma wanda yake cewa ban je ƙauyuka irin su Birnin Kebbi, su Zamfara da sauransu na ga 'yan gudun hijira ba, ni na gaya masa product ɗin gudun hijira ne. Na san ni sanda na fara misali da kaina.
Ina jin kamar ya riske tattaunawa da
Yawa, bai san abin da na faɗa, watakila halin da ni da 'yan uwana da iyayena suka shiga shi bai shiga ba. Bai san wannan abu ba.
Gaskiya ne.
A ƙone ƙauye na sau biyar, ƙaramar hukuma na sau biyar, mu zama mu watse, mu zama 'yan gudun. Yau da nake gaya maka, cikin ƙaramar hukumar Tafawa Balewa ba ƙaramar, an ɗauke headquarter an kai ta wani guri, an kai ta Bununu saboda a samu zaman lafiya, saboda tashin hankali. Sai na ce tashin hankalin ba shi da kyau. Kuma kullum ina maganan abubuwan da mutanen Zamfara, Kaduna, Katsina suke ciki.
Suke ciki.
Ni ba dan mutumin gurin ba ne, amma duka arewa ne, kuma musulmi ne, kuma mutane ne.
Na'am.
Mutane ne.
Wani ya yi magana ya ce wai da can lokacin da su a Buhari suka jagoranci zanga-zanga da Tinubu, me yasa malaman ba su ce bai da kyau ba sai yanzu?
Na so in dama in bashi amsa, gara da ka tuna mini guda.
Na'am.
Wato zanga-zangan da take daga abin da ake zanga-zangan a kai. Ga abin da ake zanga-zangan a kai.
To wannan zanga-zangan fa babu wani abin da ake zanga-zangan a kai. Kun ce tsadan rayuwa, yunwa ya yi yawa. Wasu in ya ga shi mai maganan dan arewa ne, in ya ga ajandan masu zanga-zangan, ba ma maganan taimakonsa shi dan arewa, ba ma maganan tsaron Zamfara, Kebbi, Kaduna da sauransu a cikin guda 19 abubuwan da suka lissafa za a yi, dole gwamnati ta yi musu. Shi dan arewa ma da yake wannan surutun ba ma hakkinsa a ciki. Ba su yi ma maganan a daina kidnapping ba, ba su yi wannan magana a ciki ba. Ka zo ka yi zanga-zangan a saki Nnamdi Kanu? Kai ina gamin ka ga Nnamdi Kanu? Yanzu Nnamdi Kanu ni zan ce a sake shi, ina ganin abubuwan da ya jawo, yan uwana sun je da trailer an kokona trailer, an kakkashe su, kuma in zo in goyi bayansa?
Ya ci amanan ƙasa.
Ai ba zan zo in goyi. Ka zo ka goyi bayan wani yana neman jihohinsa, dole a masa jihohinsa a cikin zanga-zanga? Kai an barka kawai ka ce wai yunwa, kai na ka fita a yunwa, baka da kuma shugaba. Yanzu shi da yake magana daga Lafiya daga yau, don Allah waye shugaban zanga-zangansa da Lafiya? Kuma akan me? Kawai ka ji abu a social media ka fito. To malaman da kake zagi, da kake cewa ko da mu da su ma duk an ba mu kuɗi, ba abin da ake hanga zai haifar ne. Ka ce yaya ba su yi magana a huɗu ba cewa ga yun? Don Allah, wani malami ne a gurin tafsirin bana da ya wuce, wata 3 da ya wuce, ba su yi maganan halin da ake ciki ba, ko a buɗe tafsiri ko a rufe tafsiri? Kuma sun yi ta faɗa ga halin da ake ciki. Mu yi musu adalci. Ba wai na goyon bayan malaman ba ne, kamar yadda ka gaya masa, ni ba mai magana da yawun malamai ba ne, kuma ba mai magana da yawun gwamnati ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Kuma Saƙo ne muke so mu isar, wanda suka ji sun ji. Allah ya ba mu zaman lafiya.
Na To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, duka duka za mu da sa'a a cikin shirin namu na yau, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 8 muna ɗauke da wani sabon. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Sanar jagoranci shirin, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Umar Muhammad Gombe, sai kuma bakon namu da muka kasa magancin sa, wato Honorable Umar Musa Gita, masani akan tattalin arziki, mai shari da fashin baki akan al'amura ne da kullum, tare da fatan zamu cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.